أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. A yau za mu yi magana akan abin da ya shahi kyautata sunayen yara, wato tun samuwarsu suna jarirai ƙanana a sanya musu suna mai kyau. Da haka malam yake cewa a nan wurin, wato lalle Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Allah yana son duk abu mai kyawu a kyautata shi ko menene shi, ya zama an kyautata shi yadda ya dace. Shi yasa yana daga cikin abin da shari'a ta tanadar na kyautata tarbiyyar yara da kuma kula da haƙoƙinsu tun daga samuwarsu a sanya musu suna mai kyau. Shi yasa a nan za mu gani cewa wato shari'a ta tanadi sunaye na musamman wanda suka dace da musulmi su zana ma ɗiyansu, ta kuma hani daga miyagun sunaye wanda mutane suke zana wanda ba su dace ba. Shi yasa za mu gani a nan cewa wato addini abu ne mai sauƙi wanda kuma ya sauƙaƙa komai a cikin rayuwa. Duk abin da kake buƙata na rayuwa, addini ya riga ya tanade shi a kowane fanni. Don haka sai ka samu sunaye masu kyau wanda suka dace da shari'a ka zana ma ɗanka, domin tasirin suna yana tasiri ga yaro, yana tasiri ga tarbiyyar shi. To nan wurin yake cewa wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana cewa mahi kyawun sunaye a wajen, wato a wajen Allah, sunaye mahi kyawu a wajen Allah su ne ko dai Abdullahi ko Abdurrahman. Ka zana ma ɗanka ɗaya daga cikin wannan, Abdullahi ko Abdurrahman. Wannan yana daga cikin sunayen da Allah ya hiso a cikin suna, wato sunaye kenan. Sannan wato mahi suna wanda ya hi bayan wannan wanda suka hi kyawu, sai kuma Annabi ya faɗi su sunaye guda biyu wanda su ma suna da muhimmanci, suna da fa'idar su, suna da dacewar su, wato wanda sunaye ne da suke nuni da abu mai kyau. Annabi ya ce a zana ko Harith ko Hammam. Harith, Hammam. Ya ce suna mahi muni shine a zana mutum Harb ko Murra, wato Harb ko Murra suna mahi muni a cikin sunaye. Da haka dai idan muka lura a nan wurin, wato wannan hadisi Imam Albani ya inganta shi, wato akan wannan bayani, wanda sun kawo wannan labari wato akan abin da ya shahi sunaye, cewa wannan sunaye ne masu kyau. Abdullahi, Abdurrahman, ko ka sanya Hammam ko kuma Haris. Idan aka ce Hammam, mutum wanda yake wato ji da kalmar Larabci sai ɗauka ana nuhin Hammam, Hammam. La, akwai bambanci Hammam da kuma Hammam. Mutum ya kiyaye wannan. Hammam ana nuhin ha, bilha magewaya, bilha, bilha magewaya. Amma aka ce Hammam bilha ba suna ne, kuma suna ne mai kyau. Da haka Hammam suna ne, amma Hammam magewaya. Wannan shine bambanci. Sai mutum ya lura bambancin Hammam da Hammam. In ka zana ma ɗanka Hammam, suna ne mai kyau, amma ha shine ba mai kyau ba. Da haka ko Haris ko kuma Hammam, kamar yadda muka ce, wannan sunaye ne masu kyau da dai sauran sunaye da suka dace da shari'a.